Tsare ka, Allah ya baka kariya. Zuwanka da dawowarka, Allah shi kare ka.
Amin.
Allah ya baka abin da kaka biɗa duniya da lahira. Allah shi maka halacci na uwa da uba. Allah shi kare ka. Allah shi tsare ka. Duk inda ka shiga, Allah ya zama tare da kai. Allah ya zama gatanka. Allah shi raya iyali, ya sa musu albarka da kai da zuri'arka da sauran zuri'a gaba ɗaya. Allah ya albarkaci rayuwarku. Allah ya baka wuyan ɗaukar bayanka. Allah kashi baka da dubara kashi iyawa. Allah ya tsare ka, Allah shi ma albarka, Allah shi albarkaci rayuwarka.
Jama'a, assalamu alaikum. Kai, iko sai Allah. Wato Hausawa suna cewa kai dai ka ga mutum, wani mutum za ka ga yana ta ɗaukaka, yana ta ci gaba. Duk wani abu da ya sa gaban shi za ka ga ya ci nasara a kan shi. Duk wani abu da ya raɓa za ka ga abun ya yi armashi, ya zamo gwanin sha'awa, abun ƙauna da soyayya a wurin kowane mutum. Duk wani abu wanda mutumin ya danganta ko yake tare da shi, sai ka ga abu ne gwanin sha'awa, abu ne wanda kowa mutane suke marari da ƙaunar gani ko mu'amala da shi. To, masu mamaki ko kuma tunanin irin ɗaukaka da ci gaban da Zaharaddini Bello Imam, wato Kaigama, ya samu. Wato mutane suna ta mamakin irin yanda Shangu ya samu kusanci da gwamnatin jihar Zamfara, da yanda ya samu mukamin zama chief protocol na gwamna, ɗaya daga cikin makusantan gwamna waɗanda dukkanin inda gwamna zai sa ƙafa yana tare da su, saboda yadda da amana da kuma kusancin da ke tsakanin gwamna da su. Na ɗai, na tabbatar kun gane wa idonku kuma kun je wa kunnuwanku. Wato ku sani, wallahi biyayyar iyaye daban ce. Duk wani mutum wanda kuka ga ya samu ɗaukaka da ci gaba, idan kuka bincika sirrin, abu na farko za ku ga ya zauna da iyayen shi lafiya, musamman uwa mace mahaifiya. Abu na biyu, za ku same shi mai gaskiya, mai riƙon amana, sannan ne kuma mutumin da yake da gudun zuciya, wanda yake tsayawa inda aka ajiye shi, wanda dukkanin waɗannan abubuwan chief protocol na gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, wato Zaharaddin Bello Imam, za ku ga ya riƙe waɗannan abubuwa. Mutum ne mai nagarta, mutum ne mai amana, mai gaskiya, wanda yake da gudun zuciya, mutum ne wanda yake riƙe amanar gwamnati, mutum ne wanda yake da kyakkyawar mu'amala da mutane. Duk wani mutum da ya mu'amalanta, za ku ga yana son ƙara mu'amala da shi. Waɗanda suke nesa da shi ma suna son kusanto shi su yi mu'amala da shi, sakamakon ya riƙe mahaifiyar shi, yana samun kyakkyawar addu'a daga gare ta. Sannan ya gyara mu'amalar shi da jama'a, yana mu'amalantar mutane ta sigar yadda ya dace. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, da za ka tara da duka malaman inda kake, kamar mu da muke Zamfara, da duka malaman Zamfara za su taru su yi ma addu'a, ba ta kai addu'ar da mahaifiyarka za ta ma ba. To don Allah ku ji yadda mahaifiyar shi take mishi addu'a. To saboda haka, waɗanda suke mamakin yadda ya samu shiga ko ɗaukakar da ya samu ko irin ci gaban da yake samu a rayuwa, to kun ga sirrin. Ba matsafi ba ne, ba malaman tsibba yake bi ba, ba kuma mushiriki ba ne, ba wani mugun aiki yake yi ba a doron ƙasa face kyautatawa mahaifiya da riƙe amana da gaskiya da kyautata mu'amalar shi da mutane da riƙe amanar gwamnati. To saboda haka za ka ga cewa wani lokaci kana da kusanci da Allah, kana komai, amma ko kana ta abubuwa ba nasara, sakamakon ka raɓe wani wanda ba ma kai ba fa, ka raɓe wani wanda bai samu shirya da iyayen shi ba, ko kuma bai gama da iyayen shi lafiya ba, ko kuma bai da kyakkyawan mu'amala da iyayen shi, sai ka ga al'amuranka suna lalacewa. Daga lokacin da ka rabu da shi, sai ka ka samu nasara. To ina ba wa sauran al'umma shawara da cewa mu bi iyayenmu sau da ƙafa, mu kyautata taronmu da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu kyautata wa iyaye, mu riƙe gaskiya da amana a dukkanin wani aiki da muke. Muna yi wa Zaharaddin Bello Imam Kaigama addu'a ta samun nasara da ɗaukaka da babban rabon da ya fi wannan. Muna yi wa gwamnatin jihar Zamfara fata na gari.
Allah Ubangiji ya ci gaba da dafa mai girma gwamna. Barka da cika shekara ɗaya akan karagar mulki. Allah Ubangiji ya ba wa wannan gwamnati damar kawo ci gaba da farin ciki a cikin al'umma fiye da yadda ta kawo a yanzu. Gwamnatin nan ta shimfiɗa ayyukan alherin da har 'yan adawa sun tabbatar da cikar nagarta da ingancin wannan gwamnati ta Dr. Dauda Lawal Dare. Wasu da yawa suna mamakin yadda muke ba da lokacinmu da rayuwarmu da dukiyarmu wurin tallata wannan gwamnati tun kamin samun nasara. Sirrin shine mai girma gwamna shi ma ba baya yake ba, ya rabu da iyayen shi lafiya, kuma yanzu haka yana kyautata taron shi da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana kyautata wa mutane, kuma mai amana ne da gaskiya, kuma ya ɗauko masu gaskiya irin Zahraddeen Bello Imam. Allah ya samu dace.